الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na الشمائل المحمدية والخصائل المصطفوية na الإمام الترمذي, a nan masallacin Sahabu Bawro Street cikin Karewa Jimeta Yola. Yau insha Allah za mu yi darasi na nawa ne? Darasi na 39. Kuma za mu tashi babu ma ja'a fi aishi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ke bayani dangane da abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in an ce rayuwa, al'aish a nan ana nufin yanayin abubuwan da yake ci yake rayuwa, ko kuma yadda rayuwa ta kasance masa mai daɗi da marar daɗi. Wato halin rayuwa ake nufi da al'aish. Yana da bambanci da alhaya. Alhaya rayuwar gaba ɗayanta. To amma ya rayuwarka take? Kana cin abu mai kyau ko mara kyau kake ci ko tsaka-tsaki, shi ake cewa al'aish. To wannan hadisin zai mana bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace irin rayuwa yake, ta mawadata ne ko ta talakawa? Rayuwa ce wanda ba ta da matsala ko kuma akwai ɗan damuwoyi? Mala ya ce wa fihi tis'atu ahadith, akwai hadisai guda shida a ciki, hadisai guda tara. Hadisi na farko, haddasana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Wani hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ma ya rawaito shi. Hadisin Qutaybah bin Sa'id daga Abul Ahwas, daga Simak bin Harb, daga An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulu, yana cewa: alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum? Ba ku kasance cikin abin da kuka ga dama ba, fi da'amin, dangane da abinci, wa sharabin, da abin sha. Ma'ana yanzu ba kuna cin abin da kuke so, ku sha abin da kuke so. Ma'ana yanzu rayuwa ta yi muku daɗi, ba kuna cikin walwala ba? Sai ba su labari ne. Ya ce, laqad ra'aytu nabiyyakum, to na ga annabinku sallallahu alaihi wasallam, tunda shi sahabi ne, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yajidu min ad-daqali wa ma yajidu ma yamla'u badanahu, baya samun abin da zai cika cikinsa, min ad-daqali, na daga busasshen dibino, wato dibinon da bayi da wani kima kuma busasshe, shine ad-daqal, shine at-tamru radi al-yabis. Wato irin, ban san ko za ku gane ba, kamar za ga wasu dibinan za a gan su babu ƙwallo sosai a cikinsu, sun ɗan bubbushe, dibino dai marar daɗi sosai. To irin wannan dibinon ma wani lokacin ba a samu abin da zai cika cikinsa da shi. Wato yana wuni da yunwa, ya kwana da yunwa, baya samun abinci mai kyau. Dibinon ma ba mai kyau. Yau da za a ce rayuwarka dibino ne kawai, ka ci dibino da safe, ka ci da yamma, ka ci, to za ka shiga cikin tashin hankali. To sai ya zama dibinon ma ba wai mai kyau ba, ba irin wanda ake cewa ruɗab ba, ba asalin dibinai masu kyau irin wanda ake kawo daga Saudiya tsaraban nan ba. A wani dibino ne dakal, wanda shine koma bayan dibino wanda ya bushe bai da dama a jikinsa. To kowannan baya samun yadda zai cika cikinsa wani lokacin. Ko kuma kuna cikin rayuwa mai daɗi, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so. Ku wuni cin abinci, ku kwana cin abinci. Kuma abincin ma kala-kala, ka ci wannan, ka ci wannan, ka ci wannan. To wannan hadisin yana nuna mana irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi yake, ba rayuwa ce ta alfahari ba.
Sannan kuma yana nuna mana zuhudunsa, wato gudun duniyansa. Don da ya ga dama zai yi rayuwa wacce ta fi ta kowa, rayuwar sarakuna. Zai ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya gida ƙayatacce. To amma saboda in yayi ɗin, wasu kuma za su yi koyi da wannan su ce su ma sai sun yi, kuma halin su bai kai haka ba. To shi yasa ya zaɓa wa kansa ya yi irin wannan rayuwa. Amma in ba haka ba, mala'ikan duwatsu ya ce masa idan yana so za a mayar masa duwatsun nan zinari ya zama arziki kawai, ya ce baya buƙata. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. Ya musu kallon hadirin kaji. A ce duwatsun bagale duk su zame maka zinari. Ma ya ce baya buƙata, saboda duniya fitina ce. Idan shi a matsayinsa na shugaba ya shiga irin wannan daular, to mabiyansa za su ce su ma suna son irin wannan. Ko ba kowa ne zai samu. To sai ya bar rayuwarsa a haka. Inda yana so kullum sai ya ƙoshi, sai ya ci nama da duk abin da ɗan adam yake ci, ya ƙoshi da shi kuma ya zama babu yunwa a gidansa. To amma sai ya zaɓa wa kansa haka domin gudun duniya. Yana so kowane irin tufafi zai ɗaura mai tsada, amma ba mai tsada yake sawa ba. Zai iya kwanciya kan katifa, amma sai ya kwanta a ƙasa ko a kan tabarma har ta yi shaci-shaci a jikinsa. Har watan sai na Umar da ya zo ya same shi lokacin da ya yi wa matansa hijira. Da ya same shi yana kwance a ƙasa, sai fashe da kuka. Sai manzo sama sai ya ce, "Me yasa kake kuka, Umar?" Sai ce, "Na tuna sarkin Kisra, na tuna Kisra sarkin Faris da Kaisar sarkin Rum suna kwanciya akan alhariri. Amma ya Rasulullah, kai kana kwanciya akan gadon ƙasa." Manzo Allah sai sun ce, "To wannan kar ya dame ka. Kana shakka ne ya Umar? Mu ne akan gaskiya. Amma tarda an takuna lahum ad-dunya wa takuna lana al-akhirah? Ba za ka yadda ba su duniya, mu a ba mu lahira?" To don kafirai suna cikin daula da wadata, wannan bai sa musulmi ya ji kamar cewa shi ko ba akan daidai yake ba, ko yayi wa Allah laifi ne da bai wadata shi irin na kafirai ba. Duk ba haka ba. Duniya ne ba wani abu ba, sai a ba su ita. Kai kuma akwai abin da ya shagaltar da kai fiye da duniya, ita ce neman lahira. Shi ne neman lahira da ibada da bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kai ka samu matsalar rayuwa, su kuma ba samu. تموت الأسد في الغابات جوعا ولحم الضأن تأكله الكلاب وعبد قد ينام على حرير وذو نسب مفارشه التراب. So da haka zaki suna mutuwa a jeji saboda yunwa, amma ga naman tumaki mushe karnuka suna ci a cikin gari. Suna cin naman tumaki ana ba su, amma kuma zaki kuma yana mutuwa saboda yunwa a jeji. Zaki ya fi kare daraja, ya fi shi matsayi. So da haka za ka samu bawa yana kwanciya kan alhariri, da kuma yana kwanciya akan turɓaya, wato bai da shimfiɗa mai laushi wanda zai kwanta. To wannan duka ba matsala ba ne, in dai addinin ka yana tafiya yadda ake so, to wannan ba damuwa ba ne. So da haka in ka karanta irin yadda manzon sama yake rayuwa, to sai ka taƙaita kanka buri. Ba ce in daɗin ya zo kar ka ji daɗi, amma kar ka ɗaga hankalinka a kansa. Akwai wanda yake da wadata, amma saboda ɗaga hankalinsa yana hango na sama da shi, ya hana shi jin daɗin wadata. Akwai wanda yake da dukiyar da ta ishe shi kwanciyar hankali a nan rayuwarsa ta duniya, amma saboda yana hango wasu, sai ya zama hankalinsa bai kwanta ba. Za ka same shi talaka bai da komai, amma ya nutsu kawai, tunda Allah ne ya kaddara masa irin wannan rayuwar, ya gamsu da ita kawai. Shikenan sai ka ga yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Shine manzo sa yake cewa, "Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nas." Ka yarda da abin da Allah ya riba ya baka, sai ka fi kowa wadata. Me wadata? Ba ka ji ka nutsu ba? To shikenan zaka fi kowa nutsuwa in ka yarda da rabon da Allah ta'ala ya riba ya baka. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya takaita rayuwarsa a irin wannan. Shi yasa in abun ya zo ma shi kyauta yake da shi. Abun ya zo ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, har abun hannunsa ya ƙare.
Mawadaci ne, ba wai talaka ba ne, amma bayarwa yake, sai wata da zama bai da shi, bai da abin da zai ci. Wani hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ya rawaito shi. Hadisi na gaba: حدثنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبده عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنا آل محمد نمكث شهرا ما نستوقد بنار، إن هو إلا التمر والماء. Shi ma hadisi ingantacce ne, ko Bukhari da Muslim masu rawaito shi. Hadisin Harun bin Ishaq daga Abda daga Hisham bin Urwa, shi ko daga babansa, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya daɗe ita, tace: kunna, mun kasance, alu Muhammadin, mu iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, namkusu shahran, muna zama wata guda, ma nastauqidu binari, ba ma kunna wuta. Wata guda ba mu kunna wuta mun dafa abinci ba, wata guda. In huwa, ba komai muke ce ba, illa tamru, sai ruwa, a sai dibino, wal ma'u, da ruwa, dibino da ruwa. Ba wai ba ma son cin abincin ba, muna son cin abinci da feffe wanda wuta ta taɓa, amma ba ma samun wata guda sai dibino da ruwa kawai, dibino da ruwa. To kaga wannan lalura ne. Abincin da zaka jure kana cin sa yau da kullum shine abincin da wuta ta taɓa, ko gasasshe ko dafaffe ko soyayye ko makamancin. Amma duk yanda kayan marmarin nan suke da daɗi, ina za zo a zuba maka su a ce su ne kawai abincinka, in kai kwana ɗaya, biyu, uku kana ci, sai ka shiga damuwa, kana sha'awar wani abinci dai wanda wuta ta dafa mai ɗan gishiri gishiri. So kaga wayancan ana haɗa abinci da su, ka ci abinci ka haɗa da kayan marmari da 'ya'yan itatuwa. Amma zai maka abinci 24 hours kullum su kake ci. Kana iya da ƙila in ka ci da safe, da rana kuma kana iya shan wa'in abubuwan, da daddare ka sake cin abinci. Kuma ka ci da abin nan, ka ci da safe, ka ci abinci wanda wuta ta dafa, da yamma kuma sai ka ci wannan kayan marmarin. Amma a ce kullum kullum, ba za ka iya ba, za ka ji abun ya ishe ka, sai dai in ya zai maka lalura, babu yadda ka iya. Saboda haka wata guda suna ainihin wato cin dibino da kuma ruwa. Su ne al'aswada ne, dibino, ruwa, dibino, ruwa. Dibino nan yana za a juye maka shi a tamru, dibino mai ma'ana a tamru shine wannan busasshen dibino. Aka baka filet ɗaya, in ka ce za ka cinye shi zai hau kanka. Yanzu za ka je ya hau kanka kawai, sai dai ka ci kaɗan kawai ka sha ruwa. Ba wai ka ƙoshi ba ne, amma ya hau kanka ya ishe. To a ce ka ci da safe haka, da rana, da daddare, gobe har wata guda, ya za ka je a rayuwarka? Ai tashi hankali ya same ka. So ba abinci ba ne, marmari ne mai cikata abinci ne, ba shi ne. Amma asali abinci da ake dafawa, su nama da su tuwo, shinkafa, ɗan wake, ƙosai da sauransu, irin wannan abincin su masa, to su ne za a ce wanda abincin da za ka ci yau da abin nan yau da kullum. To wannan shi ma yana nuna tawabun manzala sallallahu da zuhudunsa. Na ga dama ɗaga mai addu'a kawai, abincin ma ya dinga zubowa daga sama, ya zama ba abin da bai samu. Saboda haka amma ya haƙura a haka, domin al'ummarsa in sun shiga damuwa su tuna shi ma irin halin da ya shiga, sai wannan ya sa su zama masu haƙuri a rayuwarsu, kuma ba za su fasa abin da suke na addini ba. Duk darajan ka wajen Allah ta'ala ba ka kai manzo Allah sallallahu, amma kuma yana shan wahalar rayuwa wani lokacin. To kai waye da ba za ka sha wahalar rayuwa? To sai ka dinga tuna irin abin da irin wani lokacin kuma in daɗin ma yawa sai shagaltar da kai. Daɗin in yayi yawa yau da gobe, shi kullum kullum shine, sai mutum ya manta da lahiransa. Kamar yadda wahala ita ma in ta dawwama wani lokacin, sai mutum ya bar addini da sababin ta, ya shiga wani layin daban. Amma Allah ta'ala shi ya san komi, kowa me ya dace da shi. Ya zo hadisi qudusi: inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-ghina wa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr. Wasu daga cikin bayina ba abu da zai gyara su sai wadata, da za su zama talakawa da su bata. Wasu daga cikin bayina kuma ba abu da zai gyara su sai talauci, da za su zama mawadata bata da su.
Amma dai talauci masifa ne, mutum bai zai roƙa wa kansa ba. Amma ana jarabe ka kuma babu yadda ka iya. Sannan mawadaci ma yakan haɗu da yunwa, yakan shiga wani hali na yunwa wani lokacin da matsala. Kuma kowa da abin da Allah ke jarrabarsa. So manzala gidan manzala sama wata guda ba a kunna abinci, ba a cin abinci da fefe. Ina sauran sahabban su Abubakar da Umar, su Usmanu mawadata, su Abdurrahman bin Auf? Kila su ma a lokacin ba su da, bare su kawo manzala sassa, ko kuma suna da shi amma ba su san halin da manzala sassa yake ciki ba a rayuwarsa. Ba su sani ba. Da sun san halin da yake ciki, da za su ɗauko na gidajensu su kawo masa, amma ba su sani ba. Wato ɓoyewa yake yi. In ya rasa abinci, ba zuwa zai zo ya dinga cewa ba ni abinci, a da Allah abinci na ya ƙare, ku taimaka mini ba. Ba haka yake yi. So tawazu'u ne na manzon sama. Yanzu wani malamin ya shiga ɗan matsala na rayuwa, zai dinga koka ɗalibinsa, ku taimaka min da kaza, ku har ɗalibin su guduma. Duk ana samun wannan. So manzon sama ba haka. Yanzu in bashi yake son ya ci, abincin gidansa ya ƙare, bai da abinci, in ya tambaye sai na Usman zai bashi, in ya tambaye Abdurrahman bin Auf zai bashi, da sauran mawadatan sahabbai. Amma sai dai karɓo bashin hatsi a wajen Bayahudi, a wajen Bayahudi sai ya ci, in ya samu ya biya shi. Kai Bayahudin ma ya ce ba zan baka wasu in zaka bani jingina, sai ba da jingina sai karɓa. Shi yasa da ya rasu an nemi sulkensa aka rasa, rigan yaƙinsa. Aka ce to ai ya ba da ita jingina ne ga wani Bayahudi, ya karɓi sa'i na sha'ir, sa'i 10 don ya ciyar da iyalansa. Hatsi kwano 10 ya ciyar da iyalansa. To ya kai tsallake sauran sahabban ya tafi can don kar ya takura musu. Ƙila in Abubakar ne ya ce ni ba bashi tsakanina da kai, Umar ma haka, Usman, ko kuma ko za su takura za su bashi. To sai ya tsallaka su, sai ya tafi wani wuri. Kan ci bashin balarabin ƙauye wanda ba musulmi ba, in ya samu kuma ya bashi, ya biya shi. Har wata wani ya zo ya ciko mai manzansa suna biya ni bashi ne, biya ni. Sai na mara ya ce su za ka bari in sare wuyansa. Ya ce a ƙyale shi, lallai na bi na bashi, amma lokacin biya bai wa, ya yi sauri. Ka umarce shi da kyakkyawan neman biyan bashi, ni ko ka umarce da kyakkyawan biyan bashi. Manzon su ma ya sa aka biya shi bashinsa kuma aka ƙara masa sama da abin da ya bayar. So haka manzala sa suna yake rayuwarsa. To rayuwa in ka ɗauke ta mai sauƙi sai ta zame maka mai sauƙi, in ka ɗauke ta da tsanani kuma sai ta tsananta maka. Daidai ruwa daidai gari, gwargwadon samun gwargwadon yadda kake rayuwa. Abin da baka samu ba kar ka kai tunaninka can. Irin rayuwar wani kar ka ce ni sai na yi irin ta wani. To in arzikin ka ɗin ba irin na wani ba ne, don kowa Allah ya kaddara masa arzikinsa, to kai kuma mabuɗin wahalar ka kenan. Wannan ne zai sa ka sha wahalar rayuwa, tunda arzikinka bai zai kai na wani ba, ka ce sai ka yi rayuwa irin ta wani. Kamar da wasu suke cewa baki da gashin wance ki ce za ki kitson wance. To manzo sama duk abu, duk halin da ya samu kansa a haka yake tafiya. Dibino da ruwa a wata guda, wata ran kuma ta yanka abun nan, shi abun nan ne sunansa, raguna da tumaki, ana cin nama, ai ta yankawa ana cin nama. To kaga lokacin an samu wadata kenan. To manzalar sa sama in an ce maka talaka ne ko mawadaci, me zaka ce? Mawadaci ne. To amma ya yake wata guda babu abinci a gida, ba kunna wuta an dafa abinci, saboda bayarwa yake. Ai tunda manzon sama ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ya ce Allah yana neman tsarin ka daga kafirci da talauci. To Allah bai zai jarabe shi da talauci. Sannan ya roƙi wadata, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal ghina, Allahumma arzuqni. Yani ya roƙi wadata. To amma me yasa wata ran zai zama bayi da shi? Saboda duk abin da ya zo hannunsa bayarwa yake. Wani yake cewa la tunkiri atal al-karim min al-ghina fasaidu harbun lil makan al-ali. Kar kai inkarin mawadaci, wata ran ka zo ka same shi bai da shi. Yace kamar ruwa ne idan zo wuri mai tudu kawai gangarawa yake tafi, baya zama, sai wuri mai rami rami yake zama. To duk abin da ya zo wajensa bayarwa yake.
In ka zo abinci ne, in an yi yaƙi aka ciwo ganima, za a ajiye masa abincin shekara ake warewa manzon sa shekara na iyalansa. To amma wannan sai zo ce wallahi yau ba abinci a gidansa, sai ya ba wallahi yau ba, a haka sai ya ƙare kafin zuwa wasu ƴan watanni abincin ya ƙare. To kaga ai ba da shi ba. Sannan ana yaƙi a yi ganima, a raba ganima, duk wanda ya zo sai ya bayar, duk wanda ya zo ya bayar, sai ya ware ce wannan sadaka ne. Wata ran an kabbara sallah, an yi iƙama, kai kafin a tada sallah ya kaga ya fita, ya zabura ya tafi cikin gida, sai ya dawo. Da aka gama sallah sai ce to kun yi mamaki zaburan da ne? Ce eh. Suka ce eh. Ce to wani ta dukiya ne na ware ta na sadaka, sai na manta ban ba da sadakanta ba, sai da aka tada iƙaman sallan nan sai na tuna. Yace sai na ji tsoron kar ta kwana ban bayar ba, shi na ji na riba ta sannan na sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa kaga wata ran sai su tambaya ya bar, sai bayan ya kare sai su sake tambaya, sai ce wallahi da ina da shi ba zan hana ku, da ina da shi ba zan hana ku. Kuma shi bayi da la bare ce ba zan bayar ba, sai dai in ba da shi ce ka je ka dawo. Har wata mata da ta zo ta nema, ya ce ki je ki dawo, sai ta ce to in ban same ka ba, tana nufin in kare su fa, sai ya ce ki samu Abubakar, Abubakar ya baki, babban abokinsa wanda zai zama khalifa sallallahu alaihi wasallam. So idan yau mutum a ce dibino yake ci da ruwa kwana ɗaya, biyu, uku, to da ko ina da ina za a je. Kuma muna da ba abin al'adarmu, ba mu da abinci mai sauƙi. Shine daga cikin matsalolin rayuwarmu a nan. Yanzu al'adar Larabawa da wasu ƙasashen akwai gurasa, gurasan kala kala, ta Larabawa daban, ta mutanen Pakistan daban, ta wani. To waɗanda suke da irin wannan gurasan kana iya ajiye ta ta yi kwanaki. Ba za a rasa wani ɗan man shanunka da ka ajiye ko ɗan wani abu kawai, ko baka da abinci sai ka ɗauko wannan gurasan kai da yaranka kawai ku ci shi. Kuma in siyo ta za a yi ma arha take da shi, arha take da shi, ba ta da tsada. Ɗan riyal 10, riyal 5 haka ka je duk gida sai a zo a ci. A samu wani ɗan miyan abun nan, miyan wake, shikenan sai a zo a haɗa da wannan gurasan sai a ci. Shi yasa ga ƙasashen Larabawan ana layin gurasa, layin sayan gurasa, a gidajen biredin ake siya, saboda ɗan kuɗin kaɗan kaɗan a sa maka a leda ka zo ku ci da iyalinka. Akwai gurasan tamiz wanda in ya bushe zai zama kamar biskit, ba ɓaci zai yi ba. In ya bushe ma zai ƙara daɗi, ya zama kamar biskit haka za ku ci. Akwai alkhubzul arabi na Larabawa wanda yana nan zai iya karɓan ajiya. Shi yasa yanzu kamar a wasu ƙasashen ana iya ƙara komi farashin sai na iya tashi, amma ban da farashin filawa. Yanzu kamar a Jordan subsidy su shine akan filawa ne, saboda kar gurasa yayi tsada. Saboda haka in an ƙara, gwamnati ita za ta biya wannan ƙarin. Yanda ka san kuɗin gurasan nan yau, gobe, jibi, kullum in ka zo a haka yake. Saboda shine in akwai shi babu yunwa a ƙasa, babu yunwa. Domin kuma sai biredi, biredin ma aka zo aka dinga sa masa madara da wasu abubuwa ya fi ƙarfin talaka. Talaka bai iya sayan wannan biredi. Amma wasu ƙasashe akwai wani biredi mai kaman zunguru haka, kaman itace na talaka, yana da daɗi shi ma, musamman ka samu miya miya kana tsoma shi, ya ma fi yin biredin mu nan daɗi. A buhu ake abin da su ake sa su. So duka irin wannan da a ce gwamnati za ta yi wannan tsari, irin wannan abinci wanda bai zai ruɓe ba, bai zai zama mai abun nan ba, mai ɓaci ba, a saba da shi kuma a sa tallafi a cikinsa, da shi kenan da an samu sauƙin rayuwa, musamman lokutan da abinci suke da abun nan suke da tsada. Sannan al'ada ta ɗora mana wani yawan cefane, a sayi wannan a haɗa da wannan a haɗa, wanda ya zama ma kamar in ba a yi ba ma kamar ba a yi cefane ba. So kamar ma ba a yi abinci mai kyau ba. To shi ma yana ƙara mana tsadar rayuwa. Amma an saba da abinci mai arha wancan, kawai lokacin da ka samu dama sai ka yi wannan, kuma baka samu ma ga abin da ake, ga abincin da za a ci. To manzala sallama duk abin da ya samu yana ci kuma baya aibanta abinci. Hadisi na gaba: حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا سيار قال حدثنا سعد بن أسلم عن يزيد بن أبي منصور عن أنس عن أبي طلحة رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع ورفعنا عن بطوننا عن حجر حجر، فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه عن حجرين. Wani hadisi, hadisi ne hasan bi shawahidi, ya zo a ruwayoyi daban-daban. Hadisin Abdullahi bin Abi Ziyad daga Sayyar, daga Sahal, daga Yazid, daga Anas dan Malik, daga Abi Talha radiyallahu anhu. Qala, ya ce shakauna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun kai ƙara zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alju'a, na yunwa, wato mun koka yunwa. Shakauna alju'a, mun koka yunwa, ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo sallallahu muka ce kai, yunwa tana damu mu. Wa rafa'na an budunina, sai muka dinga buɗe cikin mu, an hajarin hajarin, kowa ya sa dutse a cikinsa. To kaga duk wanda zai ɗaura dutse a cikinsa, to yunwa ta kan yunwa. Don idan yunwan ta kan yunwa, za ka ga hancinka yana yawo ne a cikin cikinka, to za ka dinga jin raɗaɗi. To in an ɗaura dutsen sai a samu sauƙi. Ana akwai wanda ya taɓa jin irin wannan yunwa wanda kana tafiya cikinka, hancinka na in yana juyawa kana jin zafi? Babu ko? To kaga ba wani yunwa kenan da muke ciki, ba wani yunwa, kawai tsada ne na abubuwa, amma ba wahala, ana samun abinci a ciki. Sai da jujjuyawa yunwa, to yunwa takan kai ga haka. Ka ji in kana tafiya hancinka in yi motsin nan, to zafi za ka dinga ji. Sai in ka riƙe haka, sai ka riƙe cikinka haka. To su kuma wannan yunwan ba za ta hana aiki ba, sai a ɗaura dutse, shi kenan a ci gaba da kuma ayyukan da za a yi. To kowa dutse ɗaya ya ɗaura. To amma suka ce farafa a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai kowa yana nuna fa shi fa yunwa ta kai yunwa, ya ɗaura dutse. Manzo Allah da ya buɗe cikinsa an hajarai ne, sai ya buɗe duwatsu guda biyu. A sai shi duwatsu biyu ne, su dutse ɗaya ɗaya, shi dutse biyu. Shi dutse ɗayan ma bai zai isa masa ba, sai ya haɗa da duwatsu guda biyu saboda yunwa. Kenan ya fi su jin yunwa. Wa sadda min shaghabi, in ji mai abin nan 20, abin nan Alburda, wa sadda min sagabin asha'ahu watawa tatal hijarati kashan mutraf al'adam. Ya ɗaura abin nan fata mai ni'ima, ya ɗaure ta da duwatsu saboda yunwa da kayan cikin. To amma duk da haka bai zo yana kokawa yunwa yunwa. Amma a lokacin da ake yaƙin Khandaq da irin wannan ya faru, Abu Talha da kansa da ya kalli manzon sa sai ya fahimci akwai yunwa. Ga duwatsun an ɗaura, amma ana ta tona gudu rami kar kafirai su zo su shiga garin Madina. Suna hanya daga Makka. Ana ta sara, ana ta sara, ana gaggawa a tona ramin da ba za su iya tsallakawa. Manzala sa suna zai yi sammako ya samu sahabbansa sun riga sammako, sun riga shi sammako. Sai Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajirin. Yayi musu addu'a Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. To ko su ce nanu allazina bay'u Muhammada ala jihadi ma baqina abada. Sai sun yi manzo Allah mubaya akan jihadi har abada. To Abu Talha da ya gani manzo sama yana cikin yunwa da shi da sahabbai, sai ya nemi izini ya ce ga Allah yana son zai je gida wajen iyalinsa. Manzo sama ya ce bismillah, shikenan sai ya tafi. Ya je samu matarsa ya ce akwai abinci? Ta ce gaskiya babu, sai kwanon sha'ir, hatsi ne sha'ir, abin nan acca ke. Sai kuma wani ɗan rago, ko ka ce akuya in ka ga dama, don shafin aka ce, ko ta ‘yar tinkiya. Shikenan sai ce to yanzu bari in yanka tinkiyan nan, sai ki dafa nama. Shi kuma wannan sha'ir ɗin a markaɗa shi a mana gurasa da shi. Bari in je in gaya manzon sama ya zo da ‘yan mutane ‘yan kaɗan. Shikenan aka shirya abinci, sai dai gayyaci manzon sama ya ce akwai wani ɗan abinci ɗan kaɗan a gidana, kaɗan zaɓo mutane ko mutum 10 aka sai a ci abinci. Shikenan yana faɗan haka manzon sama kuma sai shela auren gaba ɗaya, an fi mutum 1000. Sai ya ce jama'a, akwai abinci a gidan Abu Talha, ku zai a ci. To nan ne hankalin sai tashi, sai tafi wajen iyalinsa. Ya ce to ga abin da ya faru, manzon sama ya kira mutane gaba ɗaya. Ta ce baka gaya masa yadda muka yi da kai cewa ‘yan kaɗan? Ta ce na gaya masa, amma ya kira mutane duka. Sai ta ce to bika bika, kai za ka ji kunya, kai za ka ji kunya. Wanda idan mutum karimi ne, Sai yayi baƙi, in ba su ƙoshi ba damuwa yake yi. In kai karimi ne, kana so in baƙin ka sun ci abinci har su rage. To in ba su ƙoshi ba ko wani bai samu ba, za ka shiga damuwa. Manzon sama ya shigo gida, ya gayyato jama'a, sai zo ya ce, to ina tukunyan abun nan ɗin nama? Ce ga ta nan, to kar a sauke ta. Ina kullin abun nan ɗin? Aka ce gashi. Ya ce to kar a fara suyan tukunna. Shikenan sai zo ya tofi a cikin tukunyan naman, ya sa albarka a ciki, tana tafasa. Ya zo ya tofi a kullin wanda za a dinga dafa gurasan da shi, za a dinga abin nan gasa gurasa. Shi ma aka yi masa tofi, ya sa masa albarka. Ya ce to me yin gurasan ta fara, tana ɗiba tana, ka san kamar masa ne, ana yi ana sawa. Tukunyan kuma tana me, tana kan wuta. To sai ya ce wa sahabbansa a dinga shiga mutum goma goma, mutum goma goma, ana ɗiba, ana ci, ana ci, wannan 10 su ɗibi nasu fita, wannan su fita, wannan su fita, sanda suka ƙoshi gaba ɗayansu. Kuma tukunyan naman yana nan yadda yake bai ragu ba, kullin gurasan yana nan yadda yake bai ragu ba. Aka tambayi mai ruwan hadisi, aka ce sun kai mutum nawa ne Anas, sun kai mutum nawa ne? Sai ce inda mu 100,000 ne ma da zai ishe mu, amma mu 1,500 ne. Saboda haka manzon sama ne ya sa wa abun albarka. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzon sama. To amma ka duba, duk da cewa suna jin wannan yunwan, ai ba su fasa tona wannan rami, suna aikin jihadi. Ma kan ka fara wani aiki ka ji ɗan kai, ni fa yunwa ta kama ni, zan hakura, sai ka juya kawai. To su har duwatsu suke ɗaurawa kuma su ci gaba da aiki. Wanda in ka sari ma wani abu, hanjinka bai tsalle ba, ka gam ka ɗaure shi da abin nan da igiya. قال أبو عيسى، أبو عيسى هذا حديث غريب، وأن حديث باقو، من حديث أبي طلحة، daga حديث أبي طلحة لا نعرفه إلا من هذا الوجه، mun san shi ba sai ta wannan fiska. Ma hadisin ya zo ta hanyoyi daban-daban, zaka hadisi ne ingantacce. Wa ma'ana qawlihi wa rafa'na an butunina an hajarin hajarin, qala kana ahaduhum, ɗayan su ya kasance ya shuddu fi batnihi al-hajar, yana ɗaura jahadi saboda wahala. Wahala na yunwa, wahala wa da'afi da rauni, allazi bihi min al-ju'i, wanda yake tare da shi min al-ju'i saboda yunwa. Irin rauni da wahala da yunwa yake sa abin da yake haddasa mutum, to nan ne suke ɗaure cikin su. Hadisi na gaba: حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم في ساعة لا يخرج فيها ولا يلقاه فيها أحد. Har zuwa ƙarshen hadisin, dogon hadisi. Hadisin Muhammad bin Ismail daga Adam bin Abi Iyas, daga Shaiban Abu Muawiya, daga Abdul Malik bin Umair, daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. قال ya ce kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita fi sa'atin, a wani lokaci, la yakhruju fiha, bai saba fita cikin wannan lokacin ba, ko da rana ne irin tsakiyar rana ko cikin dare, bai saba fita wannan lokacin ba. Wala yalqahu fiha ahadun, babu wani mai haɗuwa da shi a wannan lokacin, ba lokacin da ya saba ganawa da mutane. Yunwa ne ta fito da shi. Fa atahu Abu Bakr, sai Abubakar ya zo masa. Abubakar shi ma ya fito, yunwa ta fito da shi daga gidansa, ya dan zagayawa. Fa qala, sai ce Abubakar, ma ja'a bika ya Ababakar? Manzo sun ce Abubakar, me ya fito da kai ya Abubakar? Qala, sai ce kharajtu alqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fito ne in haɗu da manzo sama, wa anzuru fi wajhihi, na kalli fiskansa, wa taslimi alaihi, kuma na gaishe shi. Sai wato kamar fulako ne, sai iya ambacin yunwa, sai iya ce yunwa ne ta fito da ni, ya faɗawa. Amma akwai ruwan da suka tabbatar da yunwa ne ta fito da shi. Kala, sai ce abin nan, falan yalbas ko bai daɗe ba an ja Umar, sai ga Umar shi ma ya fito. Wato kamar wani abu ne irin, me za a ce ne, abu kawai ya zo da dace, kai ka fito, ni ma na fito, ba tare da mun yi alkawari ko kuma mun yi abin nan, mun yi magana cewa mu haɗu a wuri kaza ba, kwatsam sai ku haɗu kawai. To sai ga Umar, faqala, sai manzo sama sai ya ce ma ja'a bika ya Umar? Umar, me ya fito da kai, me ya kawo ka nan? Qala al-ju'u ya Rasulullah, ya ce yunwa ya Rasulullah. Shi bai kohe ba, ya ce yunwa ne ta fito da ni, yunwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sama sai ya ce wa ana qad wajadtu ba'd dhalik, lalle ni ma na dan ji yunwa, Na samu shashin wannan, ni ma kenan ina jin yunwa. Sai dai tun da shi har ya fito a fili, kaga nasa ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi yasa ya ce ni ma na samu wani ɓangare ne. Fantalaqu ila manzili Abil Haytham, sai suka tafi gidan Abul Haytham bin Tihan al-Ansari, mutumin Madina. Wato za su je ko da a samu ko ɗan dibino, ko ɗan dibino. Ai su yanzu yi maza su ma ya zo da Abubakar da Umar ya zo gidanka bakunta, to ai murna ya ishe ka. Kuma ba zuwa za su zo su ce muna jin yunwa a taimaka na mu ce ina. Balarabe kana zuwa gidansa ya buga can, ya yi wannan, ya yi wannan, zai zo ya kawo maka abinci. Sun sani suna zuwa ziyaran kawai za a kawo musu, za a kawo musu abinci. Saboda haka sai suka tafi can. Wa kana rajulan, shi Abul Hayth ya kasance mutum ne kasiran nakhil, mai yawan dibino, yana da gonakai na dibino, wa shajari, da itatuwa, amma a ce mangoro, su ayaba da sauransu, wa sha'i, da tumaki da awaki, jam'u shati ne, wana masa jam'i da shiyahi. Saboda haka da tumaki da awaki duk yana da su. Walam yakul lahu khadamun, bai da mai masa hidima. Falam yajiduhu, ba su same shi ba. Saboda haka suka samu shi bai da irin yaran gidan nan masu hidima, shi kadai yake abunsa. Faqalu limra'ati falam yajidu, kuma su same shi ba a gida, shi babu wani mai gaji ko masu hidima, sannan kuma babu shi mutumin baya gida. Faqalu, sai suka faɗa, limra'ati, ga matarsa, suka ce matarsa: aina sahibuki, ina sahibinki, ma'ana ina mijinki yake? Faqala, sai ta ce: in talaqa yasta'zibu lana alma, ya tafi ya nemo mana ruwan daɗi, ya je kawo mana ruwan daɗi. Shine yasta'zibu din, alma'ul azab shine ruwa mai daɗi. Yasta'zibu ne ya je nemo ruwan daɗi kenan. In talaqa yatlubu lana alma al'azab, ruwa mai daɗi. Kuma ya ce masa alma'u zulala ko wa man yaku za famin murrin maridin yajid murran bihi ma'a zulala, wanda bai da lafiya ruwan daɗi ma zai ji shi mai ɗaci. Falan yalbasu, ba su daɗe ba, an ja Abu Haisam, sai Abu Haisam ya zo bi kirbatin, da salka, ya azubuha, yana fama da ita saboda ta cika da ruwa, ta cika da ruwa. Jakan abin da ake sa ruwa, buta da ake sa masa ruwa, irin manya-manyan nan, kamar ka ce tulu. Fa ba'aha, sai zo ya ajiye salka, ya ajiye tulu. Sun maja'a, sannan sai zo yaltazimu nabi sama, ya zo ya lizinci manzo sama. To ka zo gidanka ka samu wani babban mutum ya kawo maka ziyara, ai kaga dole hankalinka dole zai dawo wurinsa. To manzo Allah sama ne sai je tafi wajen manzo Allah sama. Wa yufaddihi, yana fansansa, bi abihi, da babansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa. Ma'ana yana cewa fida'ul abun nan, fida'ul laka abi wa ummi ya rasulullah, na fanshe ka da babana da mahaifiyata. Abinda wannan al'ada ne na Larabawa, fidaka abi wa ummi, fidaka abi wa ummi, ma'ana da abu ya same ka gara ya samu babana da mahaifiyata. Ba wanda nake so irin babana da mahaifiyata, amma da abu ya same ka gara ya same su saboda ka fi su. Haka suke faɗa. To sai ya gaya masa wannan magana ne, nuna girmamawa ne da nuna soyayya. To sun man ɗalaka bihin, sannan sai tafi da su ila hadiqatihi, zuwa ga gonarsa. Kaga babu dafaffen abinci kenan ko? Da sai a ɗauko ɗan farfesu, ɗan wani jollof da sauransu a kawo a ci. Ka ce to a tafi gonar kawai, a je kawai a ci ‘ya'yan itatuwa. To ai su duk abin da suka samu kawai zai musu maganin yunwan da suke ji, kowane irin abinci. Fa basada lahum bisaɗan, sai shimfiɗa musu wata shimfiɗa a gonan kenan. Sun mantalaka ila nakhlatin, sai tafi zuwa ga wata bishiyan dibino. Nakhla, nakhil bishiyan dibino masu yawa, nakhla kuma bishiya guda ɗaya. An ce tamrun kuma ‘ya'yan dibino. Sai tafi zuwa ga wata bishiyan dibino, wato ya hango ta tana da ‘ya'ya da suka nuna. Faja'a bi qinnin, sai zo da nonon dibino. Me nonon dibino? Wannan reshe mai ‘ya'ya ‘ya'ya a jikin, ya tsinko shi daga tushensa, ga ‘ya'ya ‘ya'yan dibino duk a mammakale. Fa wada'ahu, ya zo ya ajiye shi, ya ajiye shi a gabansu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi sai ya ce: afala tanaqaita lana min ruqabi? Yace Abu Haitham, ba za ka ɗan tsinko mana ɗan nunenne mai laushi a ciki ba, kawai ka ɗauko gaba ɗaya reshen gaba ɗaya? Da ka ɗan tsinko mana iya wanda za mu ci, sauran sai ka bar shi, kaga zai ci gaba da ‘ya'ya. Faƙala, sai ce, ya Rasulallah, ya manzan sama, inni aradtu an takhtaru, ni fa ina son ku zaɓa da kanku ne. Ba ya fi ma ka yi abinci kala kala, buffet, sai ka zo kowa ya zaga ya ɗebi abin da yake so ya zaɓa. Shi ya biya zan ka kawo masa tuwo da miya, ƙila ba nan ne sha'awansa ba, ko ka kawo masa wani kalan naman da ba shi yake so ba. Kawai na zo na kawo muku ne gaba ɗaya ku zaɓa, in ruɗab ɗin kuke son ku ci, in busur ku ci, in balhu ku ci, idan abun nan tamru ne, kala kalan dibinon kowanne shi ma kala kala ne. To da haka duk wanda kuke so sai ku ci. To anan manzo sun nuna yana son ruɗab. Ruɗab su ne dibinai wanda za ka su kaman ɗanyu amma sun nuna ko masu laushi, irin wanda ake sa a fridge ne, shi wanda ake buɗe baki da shi a masallacin Makka da Madina. Shi kana iya cin sa ka ƙoshi, ba zai hau kanka ba, ka ci da yawa ka sha shayi ko ka sha gahawa. Amma sauran irin wannan dibino wanda irin wanda muka saba da shi nan, da ka ci kaɗan zaka ji hau. To ruɗab ɗin shi ne ya fi magani. Sai ce ta da ka tsinko mana wannan ruɗab ɗin da zai abun nan da yayi. Sai ce a ku zaɓa da kanku abin da kuke so, kawai ku tsinci duk kalan da, in ma ruɗab, in ma tamru, in ma busuru ko balahu, kowane iri kuke so ku zaɓa. Sai ya ce au ƙala, ko cewa ta khayyaru min ruɗabihi wa busurihi, da abin nan. Sai ya ce ku zaɓi abin da kuke so min ruɗabi, daga ruɗab ɗin, shine wannan mai laushin, wa busari kuma da busuru, wanda shi ya kusa ya isa wannan mai laushin, mai bai da laushi. Za a ga wani binon kaman ɗanye ne, amma kuma ba ɗanyen ba, ɗanye ne bai gama nuna ba, wani kuma a haka yake son ya ci shi, shine busur. Akwai bala, shi kuma bai kai ruɗab ba amma ya fi busur. Shi kuma za ka ji ka gan shi mai tauri ne, amma in ka ci shi zaƙi yake da shi. Shine wanda mata suka fi so a dibino. Saboda za ka ji shi yana da zaƙi. To sai ruɗab kuma, shi kuma kaman wancan ne amma ya fi wannan ɗin laushi da kuma daɗi. Za ka iya daɗewa kana ci sa. To kowa da irin kalan da yake so. Saboda haka wani lokacin kana ɗan son mai ɗan tauri tauri, wani lokacin mai laushi, wani lokacin mai zaƙi sosai, wani lokacin daidai haka dai. Kamar mangoro ne, wani ka samu wani ya fi son mai tauri wanda zai dinga yankawa da wuƙa, ba wanda ya laushi wanda ya riga ya nuna ya gama nunansa ba. To kowa da irin wanda yake so. Sai ce ku zaɓi duk abin da kuke so. Fa akalu, sai suka ci, wa sharibu, suka sha, min zalikal ma, daga wannan ruwan da ya kawo mai daɗi. Suka ci suka sha, shikenan fa an ci abinci an kori yunwa. Dibino da me? Da ruwa. Lallan kana aje gurasa da ɗan wani ɗan masa, ka san masan mu ba shi ma yana ɗan ɗaukar lokaci. Shikenan ka ɗan jin yunwa kawai ɗan kama ɗan masa ka ɗan ci guda ɗaya biyu ka sha ruwa. Amma mu ba ma ajiye abinci. Duk abincin mu galibi ba na ajiyewa ba ne, mai ruɓewa ne. In ba a cinye ba sai dai a yi kyauta da shi. To gobe kuma sai an dafa wani. To in cefane ya gagara fa, sai a kama kame. Amma a ce akwai wani abinci da ake ɗan ajiyewa wanda shi ba a ɓaci ko baka da firij. To da zarar ɗan jin yunwa ko yara sun shiga damuwa ba a gama abinci ba an samu matsala, sai a ba su wannan sai su ci. Shikenan. Ya zama abin nan kamar gurasar Larabawa. Saboda haka shi yasa manzon sama ce duk gidan da babu dibino akwai yunwa a gidan a Madina. Amma in gidan akwai dibino, dama suna noma shi, kai ba yunwa. Ko ba dafa abinci ba sai a ci dibinon a sha ruwa kawai kafin a samu abinci. In an samu kuma shi kenan. To kai me ka ajiye a gidanka wanda in ta ɓaci za a ɗauka a ci? Ya kamata akwai. To za a iya garin kwaki, gaskiya ne. To garin kwaki ya gani ake abinci ne ma wanda yake na talakawa. Amma ni har kwaɗayinsa ma nake ji. A sa masa ƙarago. Sa masa ƙarago. Kai za a ɗan jiƙa shi da ƙaragonsa. To amma wasu ba garin kwakin ma fa sun mai da shi abu mai tsada ko? Sai a zo bayan shuga a jiƙa shi, a sa masa shuga, a so gyaɗa, a sa madara. To kaga abin da yake ɓata mana lamarin kenan. In an saba da wannan, talaka kuma ba zai iya ci ba, sai ya zama ya fi ƙarfin, ina zai samu gyaɗa, ina zai samu madara ya zo ya haɗa? To ku bar shi man kawai ruwa da shugan kawai, ko kuma a sa masa ƙarago kawai. To kaga in ka da dabara ya ka sayo ɗan buhun garin kwaki ko rabin buhu a gidanka. Ana dafa abinci, ran da ta ɓace kawai shi na jiƙa garin kwakin a sha kawai da ɗan ƙaragon ka a gefe. Amma duka ba ma wannan dabara.
Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon sai ya ce haza wallazi nafsi biyadi, ya ce wannan na rantse da wannan raina yake hannunsa, minan na'imi alladhi tus'aluna anhu, yana daga cikin ni'imomin da za a tambaye ku yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Wannan dibinon da kuka ci yana daga cikin ni'imomin da za a tambaye ku ranar alƙiyama. Yace zillun baridun, kun samu inuwa mai sanyi a wannan gonan kun sha. Wa ruɗabun tayyibun, kun samu dibino mai laushi mai daɗi kun ci. Ruɗab shine dibino mai laushi wanda bai zama kaman irin dibinan mu. Wa ma'un baridun, da ruwa mai sanyi. In an ce ruwa mai sanyi fa, ba wai sai wanda aka sa shi a ba, ruwan da ba mai zafi ba kawai. Ka san ruwa mai zafi ba a kashe kishirwa. To ruwa wanda yake abun nan room temperature ake cewa kawai, wannan ba wanda aka sa shi a fridge ba. To kun samu ruwa mai sanyi kun sha, ga dibino kun ci, ga inuwa. Yace to wannan ni'imar sai an tambaye ku ita ranar kiyama. Thumma la tus'aluna yawma idin anin na'im, sai an tambaye ku dangane da ni'imomin da aka muku ranar kiyama. To ina kuma soyayyun kajin da aka ci, ina farfesun da aka ci, ina shinkafa haɗin salak, ina juice da kamar kaɗa ka sha, da doya da kwai da madara, shayi mai madara, duka wannan sai an tambaye ka ranar kiyama. Tunda za a tambaye ka dibino da ruwa, sai an tambaye ka. Yasa dai kamar yadda ya zo a wani hadisin, lokacin da ayan nan ta sauka, summa la tus'alunna yawma idin anin na'im, za a tambaye ku dangane da ni'imomin da aka yi muku ranar kiyama. To lokacin sahabbai suna cikin wahala, ko abinci ba sa samu su da fefe. Sai suka ce ya Rasulullahi, wa an ayyana imin Musa, wani ni'ima mu kuma za a tambaye mu? Ma huma ila al-aswad, abu biyu muke ci, dibino da ruwa, alma'u wa tamr. Sannan ga tashin hankali da muke ciki na abokanin gaba. Yace wasu yufu ala awatiqina, kullum takuban mu suna kan kafaɗan mu, wal adu tijahana, abokanin gaban mu suna fuskantar mu kullum, ma'ana muna cikin tsoro da yunwa, sai dibino da ruwa. To wani ni'ima za a tambaye mu ya Rasulullah? Manzo sun ce inna zalika, sai kun hakan din dai, wannan dibino da ruwan sai an tambaye ku ranar. To haka nan za a tambaye ka dangane da kwanciyar hankali da ka samu da zaman lafiya. Yanzu wasu garuruwan suna nan cikin tashin hankali, wani bai isa ya bacci ba. Yanzu haka wasu suna nan an kore su, sun kama hanya da iyalansu, wasu san inda za su tafi ba. Wasu kuma suna tunanin za a kawo musu hari an jima. Wani bai isa ma ya je ya nemo ko yi sana'a ko wani. Wani in yayi hijiran ma bai san inda zai je. Amma kai kuma kana nan, ka je ka buɗe wurin sana'anka, time yayi ka dawo gida, ka samu an kifa maka abinci ka ci, ka yi baccinka har gari ya waye. To wannan babban ni'ima ne. Innal amna ahna wal aish. Zaman lafiya shi fi komi ni'ima a rayuwa. Duk abin da yake da shi, in ba zaman lafiya to ba ni daɗin da kake. Ba kun san Boko Haram ba, an yi ta tsallaka ƙwaya, ta tsallaka dukiyansa ba. Yanzu ƙasashen da ake yaƙi, za ga mutum mawadaci sai ya tafi wata ƙasa, rumfa kawai, ruwa na dukansa, ya zama mai bara, ɗan gudun hijira. Sai an zo ana taimaka masa, yana ana layin abinci. In ka ga irin ruwan da suke sha za ka yi mamaki. Amma a ƙasashen su kuma gidajen sama suke da shi da dukiya. To duk an tsallaka. Kuma yanzu in yaƙin ya ƙare suka koma, kuma sun koma zero, don an rusa gidajen ma wasu, kamar ƙasashen ƙasar Syria. Saboda haka daga farko za ka fara, jarinka babu shi, gidanka ma sai ka zo ka sake gina ko makamancin wannan. To kaga wannan shine tashi hankali. To in ka waye gari kai duka babu wannan a tare da kai, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah zai tambaye ka ranar kiyama. To amma in kai amfani da wannan daman ka bauta wa Allah, ka masa biyayya, shikenan. Da Allah zai tambaye ka ne da na yi maka ni'ima me kai, sai ka ce na gode maka. Me kai na godiya? Na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na kyautata bayan Allah, na ayyuka dai na ibada da na alkhairi. Sai ka dinga lissafawa. To shikenan ka haidar ba. Yace fantalaqa Abul Haytham, sai Abu Haitham sai ya tafi, li yasna lahum ta'aman, don ya je ya dafa musu abinci. A sai wannan so min taɓi ne, so min taɓi ne. Yanzu idan ba kwai maka waya ya ce ina zuwa, ya ka samu ɗan fruit kenan. Wannan fa duka wato yanzu kamar Laraba su al'adan su ne ma fa. Za a kawo maka irin wannan su shayi, su fruit ɗin nan haka. Talaka ne zai maka wannan abun fa.
In ya ji kana zuwa kawai, kafin a lokacin ne kuma za a ɗora abinci, kuma bayan an gama ana ɗora abinci kuma kuna cin wannan, to sai ku ɗan jira can kuma sai abinci ya zo. To abu da yake ba al'adar mu ba ne, kaga ba kowa kai ka nemo masa ruwa kawai ka bashi, ko kuma in na nesa ne ka dafa abinci kan ya zo ka abin nan nesa. Saboda sa abinci a kuloli, wannan kulan da muke sawa kusan al'adar mu ne. Asalin abinci shine a dafa shi yanzu yanzu a baka shi, to ya fi daɗi. To saboda haka su yanda suke, in ka zo za a baka fruit, za a baka shayi kana sha, to an ɗora abinci kuma daga tukunyan kawai in aka sa shi sai aka maka shi. Yanzu ka gwada cin abincin gidanka da wanda yanzu aka dafa shi aka sa maka da kuma wanda aka sa a kula ya awa 1 ko 2, wanne ya fi daɗi? Wanda aka dafa yanzu yanzu, wannan zufan kulan da waye waye duk bata shafe shi ba. To ga abincin kala kala ne ma, wani za a dafa wannan a tura maka kana ci, kan ka gama wannan ya dafu a sake sa maka wannan, a sake sa. Wasu haka suke, wasu kuma a jera maka shi, kowanne ka zaɓa ka ci. To da ya gama wannan sai ya tafi zai je ya dafa musu abinci. Kaga ai yanzu an kori yunwa kan ko? To sai kuma abinci, za ka yi sha'awan abinci wanda yake wanda wuta ta taɓa mai gishiri. To da ya zo zai tafi, fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce masa: la tazbahanna lana zata darri, kar ka yanka mana ma'abociyar nono. Wato karkar da garin gaga ka je ka kama uwar garke wanda ta haihu tana shayar da 'ya'ya ka ce ka yanka ta. Don yi haka kaga 'ya'yan kuma za su galabaita, kuma iri ne. Saboda haka ya duba da ya nutsu, ya duba namiji ko mace wanda ya yi cancanta a yanka, amma kar a yi gaggawa a je a yanka wanda shi ne zai yaɗa ainihin garken dabbobi. To dama an ce mana yana da dabbobi ko tumaki da awaki. To ya ce to kar ka je ka yanka tinkiya wanda take shayarwa mai nono. Fa zabaha lahum anaqan, sai ya yanka musu akuya, shine anaqan, ma'qunsan ma'az, yar akuya wanda bata kai shekara 1 ba. In ce naman ta yana da laushi, yana da daɗi. Ba irin su ne ake farfesu da su ba? Ƴan ƙananan dabbobin nan su ne wanda masu sai da nama farfesu suke ai sai su ɗora cinyoyin nan. To in an zo an yi farfesu yana da laushi, ya fi wanda ta riƙa. So da haka sai ya kama wanda bata kai shekara 1 ba, ba ƙanana ne sosai ba, amma dai ba su tsufa ba. So da haka sai aka zo aka yanka. Au jadayan, ko kuma mai ruwa ne yake shaka, ko kuma taure aka kama aka yanka, namijin shi akuyan kenan, zakarul ma'az. So da haka ko taure ko kuma akuya. To naman akuya kun san wasu sun fi son naman akuya, suna cewa ya fi mai, ya fi daɗi, wani kuma ya fi son naman wato ainihin rago. To da aka zo fa atahum biha, sai manzo sun abin nan, sai Abu Haitham sai zo musu da wannan akuyar da aka yanka. Fa akalu, sai suka ci. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce: hallaka khadimun, kana da mai maka hidima? Dan sun zo sun same shi yanzu kamar mai arziki irin wannan, ga gonakai, ga tumaki da awaki, a ce ba mai masa hidima. Qala, sai ya ce: la, ba ni da shi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce: fa idza atana sabyun, idan bayi suka zo mana wanda aka ribato a wajen yaƙi, fatina, ka zo mana, za mu baka bawa wanda zai maka hidima. Fa utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi ra'saini, sai aka ba manzala sallallahu da aka zo aka riba ganima, sai aka ba shi bayi guda biyu, shine bi ra'saini, kai biyu, ma'ana bi shakhsaini kenan ko asiraini. Laysa ma'ahuma salisu, babu na ukun su, ba biyu kawai. Fa atahu Abul Haytham, Abu Haytham sai ya zo. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce masa: ikhtar minhuma, ka zabi ɗaya daga cikin bayin nan ya je maka hidima. Fa qala, sai ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, ikhtar li, ka zaba min, ka duk wanda ka zaba min. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce: innal mustashara mu'taman, ai duk wanda aka bawa shawara an amince da shi, ya kamata ya zaba maka a bisa amana. Sai ce: kuz haza, ka ɗauki wannan. To amma me yasa yake ya ɗau wannan bai ce ɗau wancan ba? Sai ce: fa inni ra'aytuhu yusalli, don na ga yana sallah. A sai mutumin kirki ne. Inna salata tanha anil fashai. Duk wanda kaga yana sallah mutumin kirki, sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Yace na ga yana sallah, mutumin kirki ne, ka ɗauke shi. Wastausi bihi ma'rufan, ka yi masa alheri, ka riƙe shi da alheri, shine ma'anan wastausi bihi ma'ruf, ma'ana if'al bihi ma'rufan wasiyatan minni. Ka kula da shi, ka yi masa alheri, ka masa kirki, wannan ina maka wasici da wannan. Fantalaka Abul Haitham, Abu Haitham sai ya tafi ila imra'ati, zuwa ga matarsa, fa akhbaraha, sai ba ta labari. Wato mata abokiyar shawara ne, sai ka same ta, ai yau an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wasu sun ɗauki matansu kamar su ciko ne kawai, A gida sai dai su dafa abinci da sauransu. Ba za ka zo ka kai hira da ita ka gaya mata kaza kaza, ai abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Abokiyar shawara ne. Saboda haka kuma suna son haka. Ka girmama hankalinta, ka nuna cewa lallai ita ta mai hankali ce, ka yadda ita mace ne, ka yadda ita mutum ne, sai ka zo ka bata labari. Saboda haka yana shiga wa zai je wannan labari? Matarsa. Shikenan sai bata labari bai kawo da wasu yadda ga abin da ya faru kuma da abin da manzon ma ya faɗa. Ya ce in kula da wannan, ya ce in kula da ainihin wannan bawan yana sallah, mutumin kirki ne, in kula da shi. Sai ya gaya wa matarsa. To bari ku ji abin da matar ta ce, baiwa Allah. Faqalat imra'atuhu, sai matarsa ta ce, ma anta bi baligin, kai fa baraka iso haqqa ma qala fihi, haƙƙin abin da manzo Allah ya faɗa a sha'anin bawan nan ba. Ma qala fihi nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzo Allah ya faɗa a sha'anin bawan nan ba, cewa ka kyautata masa nan ba fa, to ba za ka ba da wannan haƙƙin ba ni a gani na, illa bi an tutiqahu, sai dai ka inta shi. Ka duba, ba ta da mai musu hidima ba, ita ce mai hidiman gidan, amma tunda manzo Allah ya ce a masa alheri kuma an ba su a matsayin bawa a kula da, sai ta ce ba abin da za ka yi ya ba da haƙƙin wannan wasiki na manzo sama face ka yanta shi kawai ya zama ɗa, mu ci gaba da rayuwar mu yadda muke yi a da. Me yayi? Kada sai ya ce fa huwa atiku, ya ce to na yanta shi. Ba wani wata wata, to ai alheri ne ko? Ba za ka ce ha ke kuma ta hankalin ku rabi ne kaza kaza. Wallahi akwai wanda matarsa ne take gyara shi, ita take gyara shi, ba don matarsa ba da ba zai zo mutumin kirki ba. Akwai wanda matarsa ne take sa shi abubuwa na alheri. Kai, akwai wanda matarsa ne za ta sa shi wa iyayensa abu, ya kamata fa baba da mama a musu kaza, ya kamata. Ita take faɗakar da shi, hankalinsa ya tafi wani wuri, hatta hidiman da zai wa iyayensa ko hidiman da zai wa ƴan uwansa, matarsa ne ya kamata a yi kaza, a yi kaza, ko su aminansa ko su abubuwa na addini. To kaga ana shawara da mace a abin nan, a irin wa'annan abubuwa. Amma in ta baka shawarar da ba haka ba ne, sai ka ce ba haka ba ne. Ba duk shawarar da ta bayar ka karɓa ba, amma in mai kyau ne sai ka karɓa. Lokacin da aka je sulhul Hudaybiya, ba a je aka shiga aka yi umra ba, rai ya ɓaci, kafirai sun hana. Manzo su ma ya ce a soke hadayan da aka zo da shi, a koma Madina. Sahabbai ba su ji daɗi ba, gara a shiga a je a mutu ko a yaƙi kafiran nan. Manzo su ma ku soke hadayan ku, ku yi aski, suna shiru, ran sai ɓaci. Shikenan sai ya tafi wajen iyalinsa Ummu Salama. Ya Rasulullahi, ya na garin ka ya ɓaci? Ta tambaye shi. Bai ga abin da sahabbai na ba, ina umurtan su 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 bi, na ce su yi aski su yanke, sun ki su yi. Sai ta ce masa, to ai ba haka za ka yi ba, ka je kawai ka kama soke kai hadayan naka ɗin, kuma ka kira mai aski ya kawo maka aski, za ka ga za su yi. Shi ke yana zuwa ya kama soke raƙuma, sai kira mai aski na masa aski, kowa sai ya kama soke raƙuminsa kawai. Suna ta soke hadayansu, suna yi wa juna aski, suna neman su yanki juna. Waye ya ba da wannan mafitan? Mace. Saboda haka matarka za ta iya baka mafita, musamman lokacin da ranka ya ɓaci, tunaninka yana kullewa. To ita kuma ba ta da wannan matsalan, sai ta ce a kaza da kaza da kaza ya kamata kai. So ne daga cikin girmama ainihin mata. To sai ya ce kawai ya yanta kawai, shikenan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna la lan yab'ath nabiyyan, Allah bai aiko wani annabi ba, wala khalifatan, ko wani khalifa kamar wani shugaba ko wani malami, illa wa lahu bidanatani, face yana da masu shawara guda biyu. Bidanatun ta'muruhu bil ma'ruf, akwai ma abokanai shawara da suke umurtansa da kyakkyawan aiki, waɗanda muka suke hana shi munanan ayyuka. Yanzu wannan Abul Haisam ba ya samu mata abokiyar shawara ba, me sa shi yake kyakkyawan aiki ba? Tana sa shi alheri, tana hana shi mummunan aiki. Wa bidanatun kuma wani, akwai wasu abokanai shawara kuma la ta'aluhu, ba sa takaita masa khabalan wajen barna. Kullum abokanai shawara ne amma barna suke sa ka kai. To in ka biya wa'annan ba za ka kai labari. Akwai wanda shi baya son alheri, kai alheri ma shi haushi yake ji, ba fa shi zai yi ba, amma kai kai ma haushi yake ji. Kai ka zama mutumin kirki ma yana jin haushin wannan. Ya fi son ka zama mutumin banza irinsa, duk aje a halaka gaba ɗaya. Yana neman abokanin mutuwa. To sai ce akwai irin wa'annan. Wa man yuqa bidanata su, duk wanda Allah ya kare shi daga munanan abokanin shawara, faqad uqiya, hakika an kare shi daga dukkan sharri. So da haka sai kai ƙoƙari abokanin shawaran ka su zama bayin Allah na gari. Kuma daga cikin munanan abokanin shawaran ka akwai shaitan wanda yake tare da kai kullum kullum. In ka biye masa ba za ka yi alheri. Kamar yadda manzo sa ce ma minkum min ahadin illa wukila lahu qarinuhu min ash-shaytan ko min al-jinn.
Babu wani daga cikin ku face an wakilta masa abokinsa daga cikin shaytanu, kangararren aljani yana tare da shi. Suka ce Rasulullah, har ka? Yace har ni, illa annani a'ana lillahu fa aslama fala ya'muruni illa bil khair. Yace sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa shaytanin, na musuluntar da shi, ba umurta na sai da alkhairi. To in ka biya wa shaytanin ka, sai ka ga ba wanda ya baka shawara, sai ka ga mu abubuwa kake son kai, baka son yin alheri. To wannan shaytanin naka da yake tare da kai shi yake baka wannan shawara. Sabon da ya zama wajibi shine ka saba masa. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahabaka nusa fattahim fala tuqi minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal khasm al hakam. In ya ce kai, sai ka ce bazan yi ba. Inda ba zai yi ba, kawai bazan yi, sai ka je kai. Wala ta wasu abokanin ko abokanin zama ko abokanin sana'a, ko wani so yake ya ga ka lalace kawai. To kar ka karɓi shawaran irin wa'annan mutane. So da haka shawara abu ne mai kyau, in an baka mai kyau ka karɓa, babu girman kai. Idan mara kyau ne kuma ka ajiye wa mutum wato ainihin shawararsa. In bai fahimta ba ne ka fahimtar da shi, in kuma da gangan ya gaya maka, ka yi watsi da al'amarinsa kawai, ka je kai abin da yake ya dace. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.